Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Komai da Lokacinsa na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ka share. Yau na tashi da naƙuda, duk wani abin da ya dace na buƙata duk na haɗa, sai ruwan zafin da nake sha akai-akai, sannan na tura wa Kadi saƙon ina naƙuda ko za su zo tare da Maman Tawa ta duba ni. Babu ɓata lokaci suka iso tare da kayan aiki. Duba nurse ɗin ta sannan ta ce min, "Sister Inayat, da saura ko za mu tafi asibiti ne?" Gyaɗa mata kai ne muka nufi asibitin. Tunda matan gidan suka ga mun fito, Maman Ummi ta raka mu suka kafa gulma tare da cewa za su zo su duba ni ko ina kuka da ihu. Haka suka har suka tafi ba su ganni ba, haka na wuni ina fama da abu har zuwa ƙarfe 5 na yammacin Laraba kafin Allah ya nufa na haihu. Cikin sauri suka shiga gyara jaririn. Duk ƙarfina ya ƙare kafin su yanke cibi wani ya kuma faɗowa. A raina na ce mugu azzalumi, ba ɗaya ba har biyu ka zuba min ka tafi ka bar ni da wahala. Mahaifan suka cire tare da duba min. Sister Kadi na cewa, "Maman Tawa, don Allah ku ɗinke min ita sosai." Cikin sauri na harari Kadi sannan na ce mata, ba ki da imani ne, ban ƙaru ba ai. Dariya dai sannan ta ce min, so nake idan baban tu ya zo ya kuma miki ɓarnar da ya yi. Wallahi ya dagargaje bakinki. Ƙwafa na yi cikin jin daɗi tana goge yaran ɗinki. Ɗinki kan na sha shi don kamar yadda Kadi ta buƙata haka aka ɗinke ni. Ina kallon yaran cikin wani irin soyayya, Allah sarki mamana, ko a wani hali kike? Murmushi Kadi ta ce min duk inda take tana cikin amincin Allah. Na gode sosai Kadi, kin fi ƙarfin ƙawa sai ‘yar uwa. Murmushi ta bayan ta sanya min bebin farko a ƙirjina, Aliyu Malik mai nasara. Anush shi ne na farko, ta faɗa min kai tsaye, sannan ta kuma ɗauko ɗayan ta ɗaura min a ƙirjina. Ruƙayya Malik mai nasara. Anusha. Ƙwalla ne ya cika min ido na fara ƙyaftawa, ta ce min ba na son wani kukan shauƙi. Ki gaya min kin yafe wa Malik.
Ɗaure fuska ne cikin jin haushi na ce mata har abada ba zan yafe mishi ba. Taɓe baki ta sannan ta ce min to haka yafi tunda ba za ki yafe ba. Da alamu har yanzu kayan aikin shi bai lalata mana da bakin ki ba. Za mu sha suna.
Bayan sun gama shirya mu aka maida ni ɗakin hutu, lumshe idanuna na tare da zurfafa tunanina akan yadda komai ya zo min cikin gaggawa. A hankali a raina na furta wannan al'amarin ikon Ubangiji ne kawai, domin a da can ina jin sunan shi amma yau da na fitar da jinin shi tabbas Ubangiji ya shirya hakan ne da nashi ikon. Malik ya raba ni da komai nawa, ya raba ni da mutuncina da ƙarfin tsiya, sannan ya tafi ko waiwaye bai yi ba, balle ya san ya bar baya da ƙura. Motsin jariran na ji na tashi a hankali na duba su, kowanne yana cikin kayan macen. Yana cikin kaya, mace set ɗin kayanta purple ne, namijin kuma set ɗin sky blue ne. Sai motsi suke, na rasa abin da zan yi musu. A sannu na kai hannuna na taɓa macen wacce ta fi namijin kazar-kazar. Na ɗago ta, girarta a haɗe da juna sak na ubanta. Ƙarewa fuskar ta kallo ne na ga babu abin da na samu a jikinta sai baƙi. Sai baki. Ƙwalla ne ya cika min ido cikin takaici na ce wato tsabar mugunta har komai sai da aka ɗauke min a kan yarana. Allah sai ya saka min. Uwar masifa, me kuma yayana ya yi miki? Dan Allah ki gaya min me ya miki? Cikin baƙin ciki na ce mata to har halittar yaran duk nashi ne, babu abin da ya bar min da zan ce yarana ne. To sai aka yi yaya? Gani ne dai yayi namijin ƙoƙari, dubi yadda kika ɓata mana yara da baki don Allah me ya hakan? Kar ki damu, idan tunanin hero man kike to dai ƙwalelanki yarinya, domin ɗan uwana ya fi ƙarfin doguwar siriri mai kama da Priyanka. Banza ne da ita kamar ba da ni take ba, saboda ni dai ban ga kamar da muke da waccan ba Indiyar ba. Miƙo min kwaf ta yi cike da shayi ta ajiye min da gasasshen nama, kallonta ne zan yi magana. Ta murguɗa min baki sannan ta ce min a gaba, sannan ta ajiye min a gabana. Gobe ummana za ta zo, na gaya mata kin sauka lafiya amma za ki sha ruwan zafi 'yar nan. To uwar nan. To uwar nan, na gaya mata. Shiru ta yi na wani lokaci kafin ta ce min baki taɓa tambaya ta wace ce ni ba. Murmushi ne mata sannan na ce mata me zan tambaya? Bayan na san ke ɗin nagartacciya ce, me nake buƙata bayan haka? Murmushi ta sannan ta ce min wani lokaci ƙaddara takan iya sauyawa tare da taimakon wasu mutane. ‘Yancin da na samu yana cikin sauyin ƙaddara ta ce. Ni 'yar ƙabilar Terawa ce, mahaifina da mahaifiyata dukkaninsu Terawa ne. Idan kika ji mace ta ce ba ta son kishiya, tsoron abin da zai wargaza mata rayuwa take. Mijina babban ma'aikacin gwamnatin tarayya ne, albashinsa.
Ba na wasa ba ne don yana ɗaukar 530. Dubu fa. Da haka komai nawa ya fita daban a cikin mutane, hatta dangin shi sun san yana girmama al'amarina. Mahaifiyarsa tana so na kamar ta goya ni. Numfashi ta sauke sannan ta ce min duk wannan soyayyar ban haihu ba saboda Allah bai bani ba. Kuma kar ki manta, matsalar daga shi ne ba ni ba, don haka ‘yan uwan shi sun damu sosai. Dan gani suke yi zan iya rabuwa da shi. A kwana a tashi ya haɗu da wata mata irin 'yan siyasa nan ta maƙale mishi. Tun abin bai damuna har ya fara damuna, ƙarshe dai magana ya tabbata zai auri Zulaihat. Aka sha biki ta tare. Tun daga ranar da ta shigo na samu tawaye daga mijina da dangin shi. Dan bata wuce wata 3 ba ta fara laulayi, ban yi mamaki da al'amarin Ubangiji ba. Sai na nutsu muka yi ta murna. Ƙarshe dai ban san me ya faru ba, sanadin cikin muka rabu da mijina, domin kuwa ba zan ce ga dalilin ba, sai dai mun kacame da faɗa ne ƙarshe ta faɗi suka ce wai na zubta mata ciki dan ni ban haifa ba. Yana zuwa babu bin ba'asi ya ce mini je ya sake ni har saki 3. Tana masifar son mijinta. Dan babu ranar da ba za ta bani labarin rayuwarta da mijinta ba. Ƙwalla ta goge sannan ta ce min ina son Habib. Haka na dawo gida ne zaman zawarci. Wani Alhaji Musa ya fito ya aure ni, shi kan babu daɗi zaman mu domin kuwa wallahi baya bani haƙƙina a gado. Ina dalili? Na saba da mijina cikin jin daɗi, tuni na ɓalle auren domin auren irin su Alhaji Musa Turaki za su ga kuɗi babu kayan aiki. Lafiyar mace irina, ko ka bani arziki ko kar ka bani arziki, in dai kayan aikinka lafiyayye ne za mu tafi, ko da kuwa sai ka yi faskare ne ka ciyar da ni. Alhamdulillah zan zauna a haka. Da na fito ne na kuma auren abokin aikinmu, shi kuma iyayen shi suka hana ni zama, tun daga nan na ajiye auren tunda Allah zai bani ikon riƙe kaina. Ina cikin zamana kwatsam sai ga Habib. Tsautsayi. Ranar da ya zo kamar zai haukace, shi bai sake ni ba. Na ƙi kula shi, haka ya yi ta kira min mutane suna min magana, na ƙi kula shi. Daga ƙarshe ya amince ya sake ni. Don Allah na yi haƙuri na koma ɗakina. A nan ne na ce ban iya ji ba, don ba zan koma ba. Wasa-wasa wankin hula ya kai mu dare, ya kaɗa ya raya na koma sai na ƙi. Don haka ya yi ta bin dangina har suka ɗaura auren ban sani ba. Sai bayan sati 2 ya zo, shiru ta yi tare da kau da kanta kafin ƙwalla ya zubo mata. Ya yi min bayani na ƙi yarda don wallahi ina da masifar taurin kai. Tun da ya bi ni na ƙi, Habib ya bi ni da ƙarfin tsiya sai da ya biya buƙatar sannan ya sauka a kaina yana faɗin amma mata kika aura ko? Na ji yadda na bar ki a baya haka kike yanzu. Ba damuwa, zan yi maneji a haka tunda haka ne ga ni nan na dawo miki. Kuka na saka tare da jifan shi da fulo, a haka ya shiga ban ɗaki ya haɗa min ruwan wanka muka yi tare. Duk da ni muna gamawa ya sa ni a gaba da rarrashi tare da bani haƙuri. Ranar dai kusan 2 na dare yana garin nan kafin ya miƙe tare da ce min to baƙo zai yi halin shi, ki yi haƙuri idan na zalunce ki, ki yafe min. Zan tafi, Allah ya ƙaddara saduwar mu. Tahowa ya sumbaci goshina sannan ya juya abin shi. Da yadda nake jin son shi bai sa ni iya amsa mishi komai ba. Sai dai yana fita na ji tashin hankali da wani mugun tsoro. Kwanciya ne ban farka ba sai ƙarfe 9 na safe domin na makara. Ganin mami tare da Umma a zaune suna kallo na. Na tashi da sauri na shiga banɗaki na yi alwala sannan na gabatar da sallah. Ina idarwa na zuba musu ido kafin na ji hancin ciki na ya hautsine. Cikin fargaba na tambaye su, mami lafiya? Gyara zama mami ta sannan ta ce min waye ya baki lafiya? Na yi maza na ce mata Allah, sannan ta kuma tambaya ta waye ya baki rayuwa? Cikin rauni na ce mata Allah. Idan ya kuma baki ya kuma baki ya kuma ƙara miki ya wadata ki, to me za ki ce mishi? Wannan karan kuka nake a sanye na ce mata alhamdulillah. Miƙewa ta sannan ta ce min sako hijab ɗinki mu je. Riƙe hannunta ne kuka yana taho min a hankali na ce mata Allah a hankali. A hankali na ce mata Allah ya amshi rayuwar Habib ko? Rungume ni ta sannan ta ce min da sannu Allah zai mishi sakayya domin sun kashe shi ta hanyar kisan wulaƙanci. Alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji ka gafarta mishi. Daga haka muka nufi Gombe muka samu har an kai shi gidan shi na gaskiya. To me ya faru? A bakin direban shi aka ji abin da ya faru domin kuwa har da shi a cikin mutanen da matar Habib ta biya suka kashe shi. Ƙiyayya. Yaya aka yi garin ɗauka a waya sai ga shi ya ɗaura a status ɗin shi. Ina Habib yake ce Ina Habib yake ce mishi, Yusha'u, meye ne maka da zafi? Duk zaman da muka yi da kai ban cancanci haka daga gare ka ba. Amma kai Zulaihat ta biya za ku kashe ni? Kawai cikin rashin imani da tausayi ya ta buga mishi ƙarfe a kan shi. Sai da ya daina motsi sannan sauran suka sara shi. Yadda babu daɗin gani dai. A bakin shi aka ji wai ashe ta ce mishi in dai zai dawo da ni sai dai mu zauna a lahira ba dai a duniya ba. Shi ne ta kashe mishi. Inayatu Rahman. Ban taɓa shiga cikin tashin hankali ba kamar mutuwar Habib wanda ya bar baya da ƙura. Bayan an kama mutanen da suka kashe shi ne, aka kuma fara ƙoƙarin raba abin da ya bari sai ga cikin da na gama lissafin shi ya zo ranar da aka kashe shi. A ranar Ubangiji ya fidda rayayye a jikin shi. Bayyanar cikin ya kuma dawowa da komai bayan inda aka yi ta rigima wai ba cikin shi ba ne. Ƙarshe dai cikin ikon Allah har na haihu ‘yan uwan shi suka zo. Tunda aka fito musu da yaron suka yi sanyi ba su kuma ɗaga min hankali ba ƙarshe dai aka dawo da ni gida aka min wanka babu hidimar suna. Dan ni ba na son hayaniya. Ranar da yaron ya cika 7 suka maida mishi Habib suka cire haƙƙin mahaifin shi. Sauran ni da yarona. Don haka na tattara na kai bank na ajiye mishi haƙƙin shi. A hankali komai yake tafiya har na yaye yaron na bar shi a hannun iyayena. Na dawo bakin aikina. Tunda zan iya tsare kaina babu amfanin ɗaga hankalina akan sai na yi aure. Zuba mata ido ne kafin na ce me ya faru da Zulaihat? Murmushi ta sannan ta ce min suna gidan yari. A can za su ƙare rayuwarsu ni kuma ina fatan na cika da imani. Dariya ta bani don tausayi na tausaya mata amma bana jin zan bar ta haka babu aure. Shi ne cikar kamalarta. A sannu muka yi ta hira jifa-jifa har aka sallame ni. Sannan muka nufi gidan da nake. Tun daga bakin ƙofar na fahimci Maman Ummi ta yi aiki sosai.
Cikin wani irin kulawa Maman Ummi da Kadi suke bani. Yaran kuwa matar baban Malam ce ta zo ta wanke min su tana gamawa aka miƙo min Aliyu na bashi nono. Kallon yaron nake ina satar kallon su Kadi. Ranki shi daɗe ko za ki taimaka ki bashi nonon. Ba waliyi ba ne irin ki da kunya zai hana ki faɗar sunan ciki. Da kunya za ta hana shi faɗar sunan cikin. Kawo da kai ne sannan na juya musu baya na fara saka mishi nonon a nan aka yi abin kunya. Kadi ya ƙi amsa. Zuwa ta yi gabana ta amshi yaron ta gyara min zaman shi sannan ta kuma ciro nonon. Ta saka mishi a bakin shi ai kuwa ya kama da ƙarfi da sauri na cire ina zare idanuna. Wallahi da zafi bari na huta sai a kuma saka mishi. Inayatu Rahman ki tsaya min na saka mishi abincin shi. Kowace uwa sai da ta iso wannan lokacin kin ga kenan komai yakan ribaci lokacinsa don haka ki bari na saka mishi abincin shi please. Cikin damuwa maman Ummi ta ce min haba malama Inayat. Muna miki kallon wayayyar mace ashe ba haka ba. Inna ki ma haka ta shayar da ke fa, ta ya ba za ki shayar da shi ba? Lokaci yake buƙatar ki. Lokacin yake buƙatar ki komai da lokacinsa wata rana sai labari. Yanzu lokacin ki kula da su ne don haka ki koyi yadda za ki tattalin su domin wata rana su za su tattala ki. Kar ku ga laifinta, Bafulatana ce don haka ni na mata uzuri ku ba ta guri. Ai kuwa suka miƙe duk suka fita, na nutsu na ba su duk da zafi amma bai kai zafin tsanar Malik ba. Hawayen da ke zubar min ba na komai ba ne sai na tsanar Malik. Yau ina jin zafi da ciwon jiki ne, sabida shi ba zan taɓa yafe mishi ba. Kuma ido na idon shi sai ya san yayi da mace. Kwafa ne lokacin da na ajiye Anush na ɗauko Anusha, ita ma na ba ta har sai da ta yi barci sannan na miƙe tare da kiran Kadi. Ta ce min don Allah kar sunana ya ƙare. Gani nan taimaka ki wanka kuma kar ki shiga ruwan zafi sosai don kayan ɗinkin zai warware kin ga dole a kuma sabon ɗinkin. Insha Allah mugun fatan ki ya tsaya akan mugun mutum. Dariya ta sa min sannan ta ƙaraso inda nake cire kayana ta ce min Allah ina gaya miki duk ranar da kika kuma shiga hannunmu Alkur'an sai kin yi kuka da majina. Taɓe baki na sannan na saka hijab na fita abuna ta kuma saka min dariya sai da ya kular da ni. Bayan matar malam ta yi min wanka na fito a hankali maman Ummi ta ce min maman tagwaye ko za ki ci tuwo miyar kuka? Yadda ta yi magana sai ya kashe min jiki ba na son ɗaura wa kowa damuwata. Dan ma matar ba ta gajiya ne amma wallahi kamar ta kwanta min take yi saboda kawai duk abin da za ta buƙata na asibiti idan na ganta ta zo ba na barin ta ta yi duk ni ke mata har sayan magani.
Kusan rayuwar mutanen da ba a cikin gari suke ba, gashi babu ƙarfi balle wadata, komai ma dai sai a hankali. Shi yasa na bata shawarar ta fara sayar da kayan miya da wasu abubuwan a cikin gidan. Da ke muna da ɗan tazara kafin mu isa shago ko kasuwa, shiru dai sannan ta ce mun ba ta da hanyar jari. Ban ce mata komai ba, na share batun har kusan wata guda, sannan na bata 5,000 ta fara. Alhamdulillah, dan tana samu sosai. Murmushi na yi mata sannan na ce mata saka min ai zan ci. Cikin jin daɗi ta koma kicin ɗin dariya da shewa. Asabe suka saka ko da ta kawo mu na zauna na ci sosai. Cikin kwanaki ƙalilan na gyagije kamar ba ni ba. Ina zaune Kadi ta sa ni a gaba, lallai sai mun yi suna. Shiru na ina bawa Anusha nono. Ina ya Turaman. Da zarar na ji ta kira sunan na san cutata za ta yi. Murmushi ne sannan na ce mata ba fa zan yi komai ba. Raguna biyu na saya sannan ba ni da kowa sai ku. Dan Allah ki bar maganar sunan nan, ba na jin zan iya yin shi. To amma abokan aikinmu me za ki ba su? Ta kafe ni da ido, ba zan ba su komi ba. Za ki ba su mana. Rago ɗaya a yi abincin walima, ɗaya kuma a soya miki. Zan yi magana ta dakatar da ni sannan ta ce min za ki yi fa. Babu yadda na iya da ita. Dole na amince mata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.